Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kuke tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Ina
Lafiya.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girkin na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara min ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina kuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Shiga
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Alhamdulillah. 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 Yawwa. Na ji kukan jariri ko?
Eh wallahi mun yi nasarar ciro jaririn daga cikinta.
Alhamdulillah. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Ku kuma Allah ya biya ku. Allah ya biya ku. Allah ya biya ku.
Sai dai ban mun rasa mahaifiyar.
Balaraba ta mutu?
Eh, ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amaryar lalle.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so.
Na kamu dalilin so, na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Me cire na a haushi, zantuka masu taushi.
Kun duba wannan case ɗin ku? Kuma Allah cikin nan wannan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannun ku, officers.
Ya barka.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Na zo belin wasu yara ne.
Wanne yara kenan?
Wasu 'yan mata ne da amarya.
Oho, wannan barayin kenan.
Barayi fa kace, officer. Sashi na 331, officer, na kundin Penal Code ya ce duk wanda ya jingina laifin da bai yi laifi ba ko ya wasu rubutu na ɓatanci, doka za ta yi aiki a kansa. Za a rubuta mishi tara ko a kai shi kotu a yi masa ɗaurin shekara 5 ko kuwa shekara 2 ko ya biya maƙudan kuɗi ko kuwa a jingina masa daidai laifin da ya jingina waɗannan mutanen da ake zargi.
Malam, kai waye ne?
Ofisa, baka buƙatar sanin ko ni waye ne. Kawai ni dai na zo belin Fatima Ya'u yau ɗin nan insha Allah.
To ba za ka samu belinsa.
Ofisa, ko me dalili?
Saboda ba complainer.
Ofisa, wannan fa duk zargi ne na banza da sharri fa da ƙaryar banza. Da Allah ofisa, kar mu bata kanmu lokaci dan Allah.
Wai ka san inda kake ko kake faɗar wannan magana? Ka san me suka yi?
Ofisa, na sani mana. Idan dai har ana zargin dan an yi satar sarƙa za a kamo ɓangare ɗaya a bar ɓangare ɗaya, wallahi ba mu yi wa kanmu adalci ba. Idan gaskiya ne a gidan biki ne, duka ɓangare biyun ya kamata, da wanda suka kawo ƙaran da kuma wanda aka kai ƙaransu gaba ɗaya kamata a kama su a kawo su.
Wannan case ɗin DPO ne.
Ofisa, ina so in ga DPO.
Yana ofis.
Ofisa, ai mun magana da shi.
Yanzu yaya za mu yi da wannan yarinyar Fatima?
Ai ba Fatima ce za mu yi tunanin yadda za mu yi da ita ba, wannan shegen yaron shi ya kamata mu san yadda za mu yi da shi.
Haidar?
Eh, shi.
Yanzu kin ga halin da Fatima take ciki, idan muka dage da wannan kiyayyen za mu iya rasa ta.
Haka ne kuma, ta ƙarƙashin ƙasa za mu biyo masa. Kin ga ta nan, ai ba za ta sani ba.
Ni ma shi nake tunani, amma ta yaya?
Sai ya fara sakinta tukunna, don wallahi ba zan yarda da wannan auren ba.
Ai ba ma auren ba, shi ma kansa ba abin yarda ba ne.
Matsalar da aka samu a police station faɗuwar da ta yi ne. Amma yanzu mu ritsa shi a wani gurin daban ya rubuta mata takarda.
Hakan za a yi.
A'a, barista.
Mun fara, barkan ku da yamma.
Yawwa, sannu, ina gajiya.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Alhamdulillah. Zan iya ganin ta?
Eh, za ka iya ganin ta. Tana wannan ɓangaren. Eh, za ka iya bi ta nan ma. Ai, bari in ya san wata bai san wata ba.
Sosai.
Ga ɗanka nan.
Me za ka yi da shi?
Me kike nufi?
Na yi mamakin ganin hawaye a idon ka, Haidar. Na yi tunanin za ka zuba ruwa a ƙasa ka sha ne don farin ciki. Wacce take takura ma rayuwarka ta mutu. Wacce ba ka so ta bar maka duniyar. Balaraba ta rayu da baƙin cikinka. Ta mutu da baƙin cikinka.
Kuma duk kai ne sanadin hakan. Na tsane ka, Haidar.
Ni ma na tsani kaina.
Sunana Sani Ya'u, ni dan uwa ne ga amarya Fatima wadda aka kama.
Sai aka yi yaya?
Cikin girmamawa, ranka daɗe. Ina son yi belin ɗinsu ne.
Muna kan hurumin case ɗin. Kuma yanzu ba mu kai ƙarshe ba. Tsakiya mu muka dusa. Saboda haka yanzu babu wani hurumi da za mu iya ba ku belin su face mun tabbatar da gaskiyar al'amari tukunna. In za mu iya ba da beli, in fa daga baya sai mu bayar. Wannan shine. That's all.
Yallaɓai, wannan case ɗin fa haɗa shi aka yi kawai don a tozarta su. Amma ni fa ba wai aiki zan koya ma ba. Ranka ya daɗe, ta ya za a yi a gidan biki a yi sata, a kama wani ɓangare kuma a bar wani ɓangare?
Ban gane ba, me kake nufi?
Ita kanta wanda ta ce an mata sata, ya kamata a kamo 'yan uwanta a kawo su domin bincike.
Ta yaya za su saci kayansu na kansu? Told me. Gaya mun. Ta yaya za su saci kayansu nasu na kansu?
Ranka daɗe, kowane mutum fa zai iya zama sub target kafin a kai ga main target.
Kai, get out of my office, please.
Okay.
Ba na buƙatar waɗannan maganganun da kake gaya mun.
Ranka daɗe, a yi haƙuri. A yi haƙuri, kamar yadda aka ce mu talakawa ne. A yi haƙuri kar a tozarta mu.
I say get out of my office, please.
Ok, na ji. Zan fita, amma zan rubuta petition akan wannan case ɗin. Zan gayyaci human rights, sannan zan gayyaci manya-manyan lauyoyi da kuma ƙungiyar gidajen jaridu. Ranka daɗe, zan yi hakan ne domin al'umma su ƙwato mana hakkinmu. Saboda idan ba haka muka yi ba, yadda nake ganin wannan case ɗin, to ba yadda za a yi mu samu 'yancinmu.
Da ina zuwa. Kuma kai da mun yi magana da kai, kuma kai ga conclusion ba, da na ce maka sai an jima ka ce min sai an jima. Ka kwantar da hankalinka. Kai yanzu in banda abinka, duk saboda a riƙe 'yan uwan naka shine zaka je ka tara wannan dandazon mutanen? No, no, no. You don't have to think over that. Ba sai ka wannan tunanin ba. Ina ganin abin da za mu yi, za mu sake su, za mu ba ku su beli, kuma za mu ba ku dama ta bar su. Amma ɗan uwa ka sani, in mun gama binciken mun tabbatar da cewa akwai hannun su dumu-dumu, at any moment za mu iya koma mai arresting ɗinsu. Wannan shine abin da nake so ka sani kenan. Ka ji ko? Saboda ka za a ba da su beli.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ashe kai ne?
Ni ne, kin yi mamaki ko?
Sosai na yi mamaki.
Ni da kaina na yi mamakin yadda na baro gida har na taho wajenki ba tare da na sanar miki ba, kuma ba tare da ina da wani dalili takamaimai da ya kawo ni ba.
Ba buƙatar sanarwa, barista.
Na gode.
Lafiya kake nema na dai ko?
Lafiya ƙalau. Kawai duba ki na zo yi.
Ka duba ni kuma. An ce maka bani da lafiya ne?
Mafarki ne an yi admitting ɗinki a asibiti Da na farka sai na kasa samun sukuni. Shi sa na garzayo domin in ganki.
Aha, barista, daga mafarki kuma sai ka zo?
To ai saboda kina da matuƙar mahimmanci a wajena ne.
To ai kuwa kaga mafarkinka ba gaskiya bane. Gani dai kana gani na lafiya ta ƙalau.
Gaskiya ne, alhamdulillah, kuma ni ma na ji daɗi da na ganki lafiya ƙalau. Sai dai ina fata da burin Allah ya sa ɗaya mafarkin nawa ya tabbata.
Wanne ne shi kuma?
Kin san wato a rayuwar nan ba komai ne ake iya furta shi da baki ba. Wasu abubuwan sun fi kyau idan aka yi su a aikace.
Mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori, wata mai muni za ka ganta da kyawun hali, sai miyo tsari kan gaskiya. Sai mahaukan turbar tarbiyya.
Sannu. Haba. Ki daina kuka. Bai kamata a ce hawaye suna zubowa akan wannan kyakkyawar fuskar taki ba. Ki haƙuri Fatima. Ki bar mun komai a hannuna. Na yi alƙawarin dawo da murmushinki sabo. Fatima, rayuwa jujjuyawa suke yi tare da abubuwa masu kyau da marasa kyau. Duk abin da ya wuce, a bashi ya riga ya wuce.
Wannan wakiyar bai ƙare ba barista. Har ina fargabar rasa rayuwata.
Fatima, idan ina nan, ba za ki rasa komai ba. Fatima, a shirye nake na sadaukar miki da kaina.
Ban san haka so yake ba. Wallahi ban san ina son shi haka ba.
Musamman idan aka kai so inda ba muhallinsa ba. Fatima, ina so ki bani dama domin na gyara abubuwan da suke ba daidai ba.
Na baka.
Na gode. Kuma ina miki albishir da cewa daga yanzu murmushi zai maye gurbin hawayenki. Ki jira ni.
Yawwa, kowa ya ɗebi kayan shi. Wato dama kin san abin da kika taka, shi yasa kika mun rashin kunya ko?
A yi haƙuri, officer.
Ba komai.
Mun gode, officer.
Za ka yi mana signing a nan.
To, mun gode. Mun gode, officer. Allah ya rufa asiri. Mu je.
To Allah kiyaye.
Aha, amin.
Ba ta da kunya. Amma gaskiya wannan ya san doka.
Lalle ya san doka. Tun da kika ga oga ya ba da belin su ba tare da wani ɓata lokaci ba, to lalle akwai abin da suka taka.
Gaskiya ne.
Wato da a ce mutane za su cire tsoron mu a cikin zukatansu, wala da sun nema kansu yanci. Sai dai har yau sun kasa fahimtar aikin ɗan sanda ba haka yake ba. Domin mu 'yan sanda na kowa ne, don haka ake mana laƙabi da ɗan sanda abokin kowa.
Wannan
gaskiya ne.
To amma kawai dai Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Ina ganin.
Kar ka taɓa shi! Ba na son jin komai daga gare ka. Ba na son ganin ka. Ba na son jin muryarka. Wallahi idan na ji muryarka zuciya na tafasa take.
Kina da hujjar aikata komai a gare ni. Kina da hujjar faɗa min komai.
Ka fita.
Mariya, dan Allah ki haƙuri.
Ki bani dama in ga fuskan wannan yaron.
Ai ka riga da ka rasa damar ka. Ka kashe min yar uwata, me kuma za ka yi da jininta?
Kafin Balaraba ta rasu, na riga na yi nadamar abin da na aikata a gare ta. Na so in nemi gafararta, amma Allah bai bani dama ba.
Mutuniyar kirki, mai zumunci, mai haƙuri, amma ka jefa zuciyarta a ƙunci. Haidar! Na tsane ka!
Na ji an ce an saki mutanen nan.
Eh, duka mun sake su.
Amma ai mun gama magana da kai.
Zauna. Bincike ya tabbatar mana da cewa ita kanta ɓatar wannan sarƙar labari ne kawai.
Amma ba haka muka yi da kai ba.
Hakan zai taɓa integrity ɗina. Domin wanda ya shiga wannan maganar mutum ne wanda ya san doka da oda.
Ko waye shi?
Za mu iya wani abu ne da ke, amma idan kin dage.
Mene?
Za mu kamo 'yan uwanki da ita amaryar da danginta. Za mu kawo su nan sai mun yi bincike a kansu. Hatta ga 'yan uwansu.
Ta ya hakan zai yiwu?
Shikenan. Idan ba zai yiwu ba, case close.
To shikenan, yanzu a fito da shi a gabanmu ya sake ta muna nan.
Ya nemi alfarma awa 2, ya tafi asibiti a yanzu haka. In fact, kin ga waɗannan kayansa wanda aka nemi alfarma aka kawo masa wasu ya canja su. Don haka ina so ki sani, mu ma sallame shi ba. In fact, awa 2 ma ya nema, gashi yanzu awa 2 ma ta ɗan gota.
Ya za ka min haka?
Don't shout at me. Kar ki ƙara min wannan tsawar. Ni ba yaron ki ba ne. Ni ba yaron ki ba ne. Ke in ban da darajar wanda ya zo ya nemi alfarma a gunki, a gun a kanki. Kin isa ki zo na ma ki kira ki mutsawa?
Ranka daɗe, ka yi haƙuri. Raina ne a ɓaci. Amma yanzu ina neman alfarma a bani belin ɗin abokinsa da aka kawo.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa. A nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka, lambar waya, adireshi da kuma password. Sai ka sa kuɗi cikin asusun da A1 Data suka baka, sai ka sai data cikin mintuna. Da A1 Data za ka mori sauƙi, sauri da kuma inganci duk a wuri ɗaya. Shiga Google Store ko Apple Store ka sauke manhajar A1 Data yanzu. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
A1 Data tushen
Kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Na gode sosai Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ya sunanka?
Eh, sunana Awwal Sha'ibu, amma ana kirana da Kwashiya.
Yaya alaƙarka take da Haidar?
Haidar abokina ne.
Aboki kawai?
Eh, aboki ne, amma ina cikin makusantan shi da suke ba shawara yake ɗauka.
Haka nake son ji. Akwai aikin da nake so in baka. Zan baka miliyan 2.
Miliyan 2 Hajiya?
Cash zan baka koko transfer?
Hajiya, kowanne ma ni a bani. Kawai ki faɗa min wani irin aiki ne.
Aiki ne zan baka akan abokinka Haidar.
Hajiya, zan miki shi. Kowane irin aiki ne ki faɗa, amma ki faɗa min kowane irin aiki ne, zan miki shi a lokacin da kike so.
Yawwa. Za ka cike nan. Yanzu da motar asibiti za a kai ta ko kuma kun zo da motar da za a ɗauki gawar?
Ba mu zo da mota ba. Da motar asibiti za a ɗauke ta.
Ok, za ku biya kuɗin mota kenan.
Eh, za mu biya.
To cike nan shi ma.
Na?
Eh. Balaraba Aliyu ko?
Eh, ita ce.
Ok, to za ku ɗan jira a waje, yanzu za su shirya ta su fito da ita, in ya so sai ku tafi da ita.
To shikenan.
Ya jifa?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Na Anti Shati.
Ta je ta dawo.
Dan Allah ya kira min Haidar mana.
Me zai zo ya miki? Mutumin da ya sa ki cikin wannan matsala? Eh?
Za mu yi magana ne.
Maganan me za ku yi?
Kin sani watakila zuwan nan ɗin shi zai kawo min sauƙi har na bar asibitin?
Mutumin da ya sanadiyya ki zuwa gadon asibiti, me yasa za ki damu da shi? Ke muna ƙoƙarin kankaro miki mutunci, kina ƙoƙarin zuban mana da mutunci. Haba Fatima.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya, ya mai jikin?
Da sauƙi, gashi nan ma shayi take sha.
Oh, masha Allah, Allah ya ƙara ba da lafiya.
Amin ya Allah.
To result ɗinta ma ya fito kuma ya yi kyau, ba wata matsala. Sai dai Allah ya kiyaye gaba. Ga result ɗin kina iya dubawa.
Amin ya Allah. To alhamdulillah.
Ke kuma ki yi ƙoƙari da Allah ki bar sa kanki cikin irin wannan damuwan. Kin ji ko? So Allah ya sauke. Tunda Hajiya ba wata matsala, na ga jikin yayi sauƙi, zuwa an jima kaɗan kuna iya tafiya, an sallame ku.
To mun gode sosai.
Allah ya sauke, Allah ya ba da lafiya.
Amin. Wai ke me yasa ke ƙoƙarin zuban mana da mutunci ne? Ye? Muna ƙoƙarin kare martaba ki, muna kankaro miki mutunci, ke sai ƙoƙari kike ki zuban mana da mutunci. A'a. Haba.
Haidar, dama wata shawara ce wajen na yanki wacce za ta kasance ta zame maka maslaha tsakanin da yaron da ka haifa.
To baba.
Abin da nake so da kai kawai ka auri Mariya.
Mariya kuma baba?
Kwarai kuwa, yayarta Balaraba ta riga ta rasu. Allah ya jikanta, Allah ya rahamshe ta. Don haka mun yi magana da kowa da ka sani, mutanen kowa murna yake akan haka. Kuma banda abinka, wace ce za ta kula maka da ɗan da ka haifa fiye da ita Mariya?
Amma ai baba, ina ganin ya yi wuri a ce yanzu an fara wannan maganar. Balaraba ta rasu, ko sutura fa ba a yi mata ba.
Kaga, Balaraba dai ta riga ta rasu, ba za ta kuma dawowa ba. Mun yi magana da dukkan waliyansu kuma sun amince, suna murna da haka. Don haka kada ka saki ka kawo min matsala.
Amma baba, ai Mariya ba ta so na.
In ba ta son ka, kai ma ai da farkon auren ba ka son Balaraba. Haka ta zauna da kai, don haka yanda Balaraba ta zauna da kai, haka ƙanwarta za ta zauna da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan wani irin hauka ne?
Wallahi kafiya ce irin tata.
Ba zai yiwu ba. Idan ita ba ta da hankali, mu muna da shi.
To, yanzu dai na lallaba ta saboda ciwo.
Na ce mata ta bari in ta samu sauƙi sai ta koma gidan mijinta.
Kafin na an gama aikin da na bayar.
Wani irin aiki ne?
Aiki akan Haidar.
Ki faɗa min wani irin aiki ne za a yi?
Ki kwantar da hankalinki. Ba babban laifi ba ne, ƙaramin laifi ne. Za a haɗa kai da abokinsa domin a raba shi da Fatima, tunda kin sun ƙi rabuwa cikin laluma.
Babban kuskuren da za ka yi a rayuwarka shine ka yarda da wannan auren. Wallahi sai ka yi nadama. Sai na saka ka kuka da idanunka. Haka kuma sai na kashe ka kamar yadda ka kashe min 'yar uwata. Idan kana tunanin ƙarya ne, ka gwada yin hakan. Idan kuma kana musu, ka yadda da auren, ni kuma zan tabbatar maka da maganata.
Kana ɗora ƙafarka a motar nan a bakacin ranka. Sauke ta! Muje, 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 muje.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lalle ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya.
Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Amaryar lalle. Amaryar lalle. Gari ya waye, yanzu ido ya buɗe. Kwanan shida ya rufe, ga lokaci ya yayi. Inda so kuma ƙauna ne, so da ƙauna dangi ne. Gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shi ne. Sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo. Lokaci ne alƙali, shi ya yaye ruɗani. Amaryar lalle. Amaryar lalle, amarya. Mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori. Wata mai muni za ka ganta da kyawun hali. Sai miyo tsari kan gaskiya. Sai mahaukan turbar tarbiya. To idan